Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun tsaya a karatunmu da sati da ya shige akan afil haqqi shakkun. Shin yanzu akwai kokonto a cikin gaskiya ba da alfi dilalatin, bayan ga dubban dalilai cewa annabi ne ifi kowa, kowane annabi da iyaka ta sa, annabi shi kwaci duka ne. Duk inda mai kallo ijuya zai ga girman darajar Rasulullahi, mafi girma da ya kawo wa Allah duniya kaf, wanda baiwarsa ta game dukkan wani Allah, karimin da Allah yake nuni da shi tun bai zo ba ake ta yayinsa, mafi darajar da Allah ke rantsuwa da shi da kuma zamaninsa, wani guri har da al'umma ta sa, ya tare masa fada, ya ije masa bala'i, ya kiyaye shi, ya nuni da isarsa, shi babu kokonto a cikinsa. A jiya muna ta magana akan dalilai wanda har irin titsan da Yahudawa suka yi, ina jin muna mun magana akan Husainu bin Salam, shi sunansa Husaini bin Sadi, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya canja masa suna ya koma Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam. Lokaci ne ya ƙure har mun yi magana kan irin titsan da Yahudawa suka hada wai su ga ko annabi zai iya. Ina ganin maka tsaya ko sun haɗu da tambayoyi suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai su tambaye shi, idan ya amsa shi kenan, idan kuma ya kure shi kenan ba annabi ba ne. Suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke gaya wa ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, muna da tambayoyi ne guda huɗu, in ka amsa kai annabi sai mu bi ka, in baka amsa ba shikenan sai mu juya baya. Amma ko da ba tambayar sun tabbatar annabi ne, dan a cikin tambayar sun yi tambayar da ta nuna sun san lalle sai da anami sai na Rasulullahi annabin Allah ne. Sabanin fa tambayoyin jiya da kuke ji na majalisi ko a'a. Eh, sun tambaye shi tambaya guda huɗu. Suka tambaye suna gaba, shi akwai wannan bin Suriya bisadi, shi ne ya shugabance su bisa su yi tambayar ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambayar irin ta jiya ce, ka ba mu labarin dalilin da ɗa yake kama da uwa ko kwa ɗa i kama da uba. Ice masu, kun dai kwana da kun tashi da sanin cewa manan ɗa namiji fari ne mai kauri, shi kuma na mace shata ne siriri. To lokacin da namiji ke kusantar mace, idan ya kasance lokacin da cikin zai shiga, idan sha'awar namijin ce a ɗaukake, maninsa ne ƙirgaya zuwa mahaifa sai ɗan ya kama da shi. Idan kuma tata ce ta rigaya sai ɗan ya kama da ita. Sai suka dubi juna suka ce, kayi gaskiya ya Rasulullah. Sha Rasulullahi, ko za ka ba mu labari wani abu ne Isra'ilu ya hana kansa da kansa kuma ya zama haramun ne ga dukkan banu Isra'ila? Shi ne wacce aka ta kullun da'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala at-taurat, zuwa ƙarshen ayar. Ma'aikin sallama ya ce i shi annabi Yaqubu shi ake kira Isra'ilu mai tafiyar dare. In ka bi abin da ya faru tsakaninsa ɗan uwansa Isu, dama su biyu ne wajen babansu annabi Ishaqa, inda annabi Ishaqa ɗan uwan annabi Isma'ila, ƴaƴan annabi Ibrahim. To su biyu ya haifa, ya haifi Isu, ya haifi Yaqubu, shi annabi Ishaq. Isu an baki ne da ya da sadi.
Shi kuma da annabi Yaqubu an sami ‘yar tangarɗa, wanda shi babar annabi Yaqubu ta ce masa ya tashi daga inda tsibirin da suke ya koma Misra wajen ‘yan uwanta ya zauna. To sai zama da daddare irin ga tafiya, da rana kuma ya huta. Shi ake ce masa Isra'ilu matafiyin dare. ‘Ya'yansa ake ce musu Banu Isra'ila, ‘ya'yan matafiyin dare. Annabawa a cikinsu su ake kira Lasaba'u, annabawan Bani Isra'ila ko? To shi ya yi rashin lafiya mai tsanani, sai ya roƙi Allah, Allah iyaye masa wannan cutar. Sai Allah ya ji roƙonsa, sai Allah iyaye masa ciwon. Da ciwon ya tafi, shi ne yake cewa to shi abin da zai yi, abin da ifi so na abinci ya haramta wa kansa ci don godiya ga Allah. Abin da ya fi so ga abinci shine naman raƙumi. Abin da ya fi so abin sha shine nonon raƙumi, sai ya haramta wa kansa. An gane? Wannan ita ce amsar da annabi ya ba su. Ta ce, Nabi, kayi gaskiya, sadaka ya Rasulullah. To ka ba mu labari yaya baccinka yake. Maki sai yayi dariya, ya ce in yanayin bacci na da kuke tambaya shine yanayin bacci na wanda zuci idansa ke bacci, amma zuciyarsa na kiwon halitta. Kalli juna suka ce gaskiya ne. Wannan tambayar isa sun san annabi annabi ne. Sai suka tambaye shi, to sai ka ba mu labari yaya rai yake. Sai kun san Jibrilu shi yake sauko min da wahayi daga Ubangiji. To kan yi magana sai taraf shi Suri ya ce, to ai ka san mu Jibrilu makiyin mu ne, da ma Mika'ilu kace sai mu fi nutsuwa, tunda shi Jibrilu yana zuwa da azaba ne, shi ko Asra'ilu kaga yana zuwa da kaka da marka marka ta ruwa. Mika'ilu kai mai awar ruwa ko yana zuwa da marka marka ne, shi kuma wannan yana zuwa da azaba. Shi kuma ka san maganar da muka da ku ɗazu, ba a taɓa annaba Allah ya shi. Tak sai Allah ya ce ka ya musu, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wanda ya zamo man kana aduwwan, wanda ya zamo makiyi li Jibrila, ga sayyidina Jibrilu, ga ya masu fa innahu nazzalahu, shine ke saukar da Qur'an nan ala qalbika, a zuciyarka, amma bi iznillahi, da izinin Allah. Kuma amma gashi nan ya sauka musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake a littattafan su suna gani, wa hudan, ya zama shari'a gare su da mu, wa bushra, bushara lil mu'minin, ga wanda suka yi imani. Shi man kana aduwwan lillah, Allah ya zai rama. Wanda ya zama makiyi fa, man kana wai wanda ya zama makiyi aduwwan lillahi ga Allah, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa rusuli da manzanninsa, wa Jibril hada Jibrilu, wai ice wa Mikala, Mika'il yake so, a fa inna Allah aduwwan lil kafirin. Ya musu Ubangijinka, ubangijin Jibril da Mika'il da Asrafilin da tafar da manzannin, makiyinsu ne in sun kafirce. Ai wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, mun saukar da ayoyi masu bayani akan ka, sun san kuma haka, sun san haka ne. Wannan kuma ayoyin, wa ma yakfuru illa al-fasiqun, wa ma yakfuru biha, ba mai kafircewa da ayoyinka ya Rasulullah illa al-fasiqun. Me baka gaya musu ba? Sun tambayi dalilin kama da ɗa da uba, uwa da ɗa, ka gaya musu. Sun tambayi mai ifar da sayyidina Yaqubu, ka gaya musu. Sun tambayi ya bacci yake, ka gaya musu. To wannan kuma za ka gaya musu sannan su yi magana akan Jibrilu? Me suka kafirce da wannan ayoyi? Ba ma yakfuru biha, ba mai kafircewa da ayoyinka, alamomin kai annabi ne, illa fasiqun, sai fasikai. Awa kullama ahadu, ai duk sanda suka yi alƙawarin za su bi Allah, awa kullama ahadu ahadan, duk sanda suka yi alƙawari za su bi Allah a gabanka, na baza ko fariqun minhum, sai waɗansu daga cikin sun warware, kuma gaskashi sun san kai ne annabin, Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, fala'anatullahi 'alal kafirin. Allazina atainahum alkitaba ya'rifuna, sun san manzon Allah kamar inda suka san aba'ahum, inda suka san iyayensu. Inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai dai wani shashi mutane, wasu shashin jama'a daga cikin su suna ɓoye gaskiyar kuma sun san lalle gaskiyar ne. Ce bal aksarhum la yu'minun. Sai ai mafi yawan su ba su imani ba, ta ya za su? Ai walam ma ja'ahum rasulun, yayin da sai na rasulullahi ya zo musu min indillahi, sun san daga Allah ne. Ya aka suka san daga Allah ne? Ai musaddiqul lima ma'ahu, yana gaskata irin ayoyin da suka samu da su, za su ji Qur'aninsa da faɗinsa baya saɓani da shi, yana nan akan gaskiyar da suka sani. Amma na baza fariqu min allazina utul kitab, wasu shashi daga wanda aka zo musu littafi sai su watsar, su jefa kitaballahi wara'a zuhuri, suna jefar da me suke jefarwa da littafin Allah a bayansu, suna ganin ƙarya ne kuma sun san gaskiya ne. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su bu san gaskiya ba ne bayan sun sani. Sai su ma wata ba'u ma ta shayadinu, suna bibiyar abin da shi a ba tafsiri muke ba. Na'am, kaji inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya amsa musu wannan abubuwa. Amma bin Suriya sai ya tage ice da dai ba Jibrilu ba ne yake saukarwa, da Mika'il ne da sai siyarta. Don haka ma da yake cewa afil haƙƙi shakkun, yanzu a cikin gaskiya a samu kokonto irin gaskiya ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi irin titse da aka ringe wa sai na Rasulullah, an tambaye shi in shiqaqul qamar, tsaga wata, kuma ya tsaga shi sun gani. Sun tambaye shi dutse ya daga, ƙasar ta tsage, zakara ya fito a bakinsa akwai alama to shi annabin Allah ne, kuma ya yiwu. Inda suka tambaya, sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin mutan fari, kuma ya gaya musu. Sun tambaye shi bayan dasa daga miraji, daga karabkar su a ina take, ya za a yi, wani kawon suwaye a gaba, raƙumin waye a gaba, wani irin kare a jikin mai koro shi, kuma ya gaya musu ya tabbata. A wannan ne kake da kokonto. Ya zo ma da Qur'ani surori 114 da ayoyi barkatai a cikinsu, ya zo maka da yanayi na karatu, ya zo maka da wata aya mai dama lissafi, wata mai warware mishkila matsala, wata kuma mai karyatar da mai fasaha, wata mai ɗora mutum, wata mai ajiye imani, wata mai ɗora imani, wata mai ta bishara, wata ta gargaɗi, wata ta nuni, wata tarihi, wata ibada, wata ɗayanta Allah, wata nuni, wata ta karimanci, wata umarni, wata hani, ga su nan daban-daban. Tun da kake baka taɓa ganin kuskure a cikin Ƙur'anin nan ba. Bayan ka san annabin nan ummiyi ne, baya rubutu, baya karatu, baka taɓa jin ya bar garin su ba, balle ka ce ya je wani guri ya ɗauko ilimi ne. Tun da yake ma tafiya bi irin gai ɗaya ina shekara 11 da shi da Abu Talib, ɗaya shekararsa 25 da shi da Mai Saratu yaron sai da na Khadija, baka san ya je wani guri ba, ina nan a garinku. Ya zo ma da Qur'ani da ya karyata ilimin mutan farko, ilimin mutanen ƙarshe, ya gajiyar da fasahar duk mutanen garinku, har Allah ya yi titse a kanku, yana cewa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Har ya ce ku taru mutane da aljanu da mutanen ku da aljanu, ku ga za ku iya zuwa da shashin irin Qur'anin nan. Shi ce ba za ku iya zuwa da shi ba, walau kana ba azumin ba adin zahira, ko da wani shashi zai taimaka wani shashi ba za a iya ba. Kuma aka tsaya aka yi jugum a gaban ka, ƙaryar dole hasan asali ta ƙare a gaban ka, munafincin Fudaima ya ƙare a gaban ka, iskancin Musailamatul Kazzabi ya tike, aka tsaye da addini inda yake. Amma ya zama kai a kansa kake kokonto. Afil haƙƙi shakkun, yanzu a cikin gaskiyar nan ne za samu kokonto ba da alfi dilala. Kana ji Annabi Ibrahim ne yake addu'ar rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya amsa, sai da Rasulullahi ya turo dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana jin bishara ta Annabi Isa, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, kuma yau gashi sai na Rasulullahi ya zo.
A wannan ake magana za a yi kokonto? Babu kokonto a kai. Annabi ya danna kowa. Taqaddama ha zikirun, wanda wannan alfu dilalatin din, dubban dalilan nan ambatanta ya gabata. Madaddahari yuqra'u, matuƙar zamani ana karanta ta. Kullun ka ga ana gaya ma sai da alamu babu kamar sa. Yawan mu'ujizozin manzon Allah, ba a taɓa samun wani annabi mai yawan mu'ujiza irin ta manzon Allah ba. Ba a taɓa samu ba. Tafi kuma ya koma ga Allah ya ba mu da mu'ujiza tabbatacciya, shine Alqur'ani Karim. Ga mu da yawa, ba mafi tarin makiya irin manzon Allah, amma duk tarin makiyansa an kasa samun wanda zai ce ba haka ba ne, ko ya kawo wata gajiyawa akan Rasulullah, ko ya kawo wani ilimi wanda ba mu ji shi a bakin manzon Allah ba. Ya ajiye mana Qur'ani kullun sabo, ma faradna fil kitabi min shay'in, babu wani abu baya wanda baya cikin Qur'ani. Duk juyin da aka yi samu ake annabi ne dai, annabi ne a gaba, a gaba, a gaba, a gaba. Abinda ba a sani ba annabi ya ba labarinsa kuma ya zo ya faru. Abinda ake a yau sai kamar da ka buɗe Qur'ani ba kamar labarin yake maka a yau. Ya zo da abu bayan wannan mu'jizar Qur'anin ga ahadith, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka duba ahwalar Rasulullah, shama'ilul Mustafa, ɗabi'u na manzon Allah, sai ga kamar shi yake gyara ma rayuwarka gudun ka kaba. Wannan taqaddama ha zikiru, ambatar fa ya gabata, madaddahari yuqra'u, tsawon lokaci ana ta karantawa, shine Mustafa mai kaza, shine annabi mai kaza, shine annabi mai kaza, shine annabi mai kaza, shine mai cikakken asali, shine mai cikar daraja, shine mai cikar rahama, shine mai cikar komai, faɗa ake a kansa tun wannan lokacin har i kawo wa yanzu. Babu lokaci ko awa ko minti ko saƙon ko ya ko dare ko rana da Igipta baka ji ana faɗar sayyidina Rasulullahi ba. Makiyan annabi ma faɗa suke mai gaskiya ne ta maganar da jiya. Ai ga Umairu bin Wahab, shi a cikin Qurayshawa ma shaidani ake kiransa. Ko lokacin da izo ya samu manzon Allah da nufin yayi mummunan aiki ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya ci kuma shi ya kawo shi. Ce me ya kawo ka? Sai ai na zo in karɓi fansar ɗana ne, shine Wahab bin Umair kenan, ɗan da aka kama shi a cikin ribatattun yaƙin Badar. Na zo in karɓe shi. Ce a'a, ka manta abin da kuka yi da abokinka Safwan bin Umayya? Bari dai ka zo ne ka kai kisa gare ni. Yace a'a, ya ce ai takobin da take jikinka sai da aka wasa ta sannan ka saka ta a cikin guba ka to bisa haka. Sai ya sako ko yana kallon annabi. Yace gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, da muna ƙaryata abin da ka faɗa ne, amma wannan da ka faɗa gaske ne, wallahi na da kai annabin Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Haka aka yi da Abu Jahal. Ita ai inna la nukazzibu, ba kai muke ƙaryatawa, mun san duk abin da ka faɗa haka yake, muna ƙaryata abin da ka zo da shi, amma kai duk abin da ka faɗa gaske ne. Ka ji wani nutso da malama, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma muna ƙaryata abin da kai ka zo da shi ne. Irin wannan ake ta faɗa akan Rasulullah. Matuƙar zamani faɗa ake, matuƙar zamani biyawa ake. Shi ne malam ya ci gaba da faɗin manzan Allah sallama yana da maziyatu, wata fadala fauƙar khususi, burbushin dukkan wani keɓance-keɓance da aka yi wa kowa, ita hasisi, saboda keɓantar da Allah keɓance wajen da Allah yi masa ba irin na kowa ba. Yana da fadala burbushin keɓantar da aka yi wa kowa. Ai yana da ‘yan uwa annabawa da manzanni. Wannan kaji zancen Ubangiji ne, wannan kaji ruhun lahi ne, wannan kaji safwatul lahi ne, wannan kaji khalilul lahi ne.
Kowa da irin hususiyarsa. To kowanne in ka ɗauko, ka ɗauko, ka ɗauko, ka kawo kan hususiyar manzon Allah, sai ga ta manzon Allah daban ce. Wannan zancen Allah ne, amma ta bayan hijabi, ta bayan tsari. Kamar ya ta bayan tsari, yaya kusancin Annabi Musa yake da Allah? Allah ya ce wa kallama Allah Musa ta kalima. Allah ya yi zance da annabi da sai na Musa zance, amma neman ganin Allah ne. Allah ya ce masa ba za ka gani ba. Ta yi arini anzur ilaika, qala lan tarani walakin nanzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Man ga hadisin Abdullahi bin Abbas yana faɗin manzon Allah ya ga Allah da idanunsa. Duk da wasu hadisai sun ce ba su haka ba, ra'ayin wasu sun ce ba haka ba, amma wannan ya faɗa haka. Amma in ka bai da shi a akali sai kuma i baka haka. Amma maganar da muke ta yi cewar kowa ya yarda manzon Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji. A tarihin Mi'rajin Annabi, a sama ta bakwai ya yi ban kwana da Annabi Ibrahim. A nan daga nan kuma matsayin Sidratul Muntaha ba wani annabi kuma da ya gani. Ya tafi da shi da Jibrilu ne, sun je har Mustawa. Daga Mustawa sun ban kwana da Jibrilu. To duk wanda zaka faɗa da shi da kuma ya tafi, shi kaɗai ne, idansa a rufe ne. Shi zai karɓo sallah, idansa a rufe ne. Akali kenan, hujja ta hankali. Wannan kuma shi ya kai wa kallama Allah Musa ta kalima. To ka dubi khususiyar manzon Allah sai ga me zaka ce. In ka ɗauki wannan badadin Allah ake ce masa Khalilullahi, haka yake Annabi Ibrahim alaihi ma annabiyyi na salatu wassalam. Ya da amincin Allah ya tabbata gare shi tare da annabi. Amma badadi ne, ka ji shi a Qur'ani ina faɗin wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yana ta ƙofa kururuwar faɗin faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Shi kuma manzon Allah fa wannan badadi ne, zo ka ji masoyi. Shi kuma masoyi ana kike lauke yawma la yukhzillahu nabiyya. Wata ke kar a wulaƙanta ni, kar in wulaƙanta ya ilahi. Ranar da za a tashi kiyama, ranar da dukiya da aya ba sa amfani, sai wanda ya zo ma da kubutacciyar zuciya, Annabi Ibrahim kenan. Shi kuma manzon Allah lallabarsa ake, ana yawma la yukhzillahu nabiyya. Ranar nan ta kiyama ba zan kunyata ka ba ya Rasulullah. Wallazina amanu, ko suka ma wallazina amanu ma wanda suka imani da shi, za ga nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Ga haske yana yalwata a gaban su da bayan su, hagu da dama, suna tafiya a cikin sa. Sai ga wannan badadi ne, shi kuma wannan ya sunansa, wannan habibullahi, wannan masoyin Allah ne da babu kamarsa. Haka ne, wannan ruhullahi ne, ana yi masa inkiya da ran Ubangiji, Annabi Isa. Ana faɗin wa'ayyadnahu bi ruhil qudsi, an karfafe shi da zuwan Jibrilu. So nawa Jibrilu ya zo gunsa? Wasu sun ce huɗu ne, wasu sun ce 10 ne. Allahu wa rasuluhu a'lam. So nawa Jibrilu ya zo wajen manzon Allah? Barkatai. Masu ƙirga ma suna magana 400. Su ta dubu da wani adadin ayoyin Qur'ani, 6,100 da tsirari. Allahu wa rasuluhu a'lam. To ai in ma ta ayoyin Qur'ani, ai tun kafin ayoyin Qur'ani Jibrilu yake zuwa. Haka yake, duk wata khususiya da ka ɗauka, in ka kawo ta sai anami sai ga tasance a gaba. Da haka yake cewa maziyatu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata fadala fauqal khususi, birbishin dukkan wani keɓance keɓance. Kama katuma da ya gabata, kaga wannan annabin ga iya yadda aka keɓance masa aikinsa, wannan kuma ga iya ragamarsa, wannan kuma ga iya nasa.
Shi kuma aiki gashi aiko shi akai ya zo da isar da saƙon Allah, ya cika umarnin Ubangiji. Amma kullum Allah na gaya masa, in ma sun ƙi ƙyale, fa in tawallaw fa qul hasbiyallah. In sun juya ma baya, ni ko in makure su. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Haka zaka yi taji, zaka yi taji bisa khususiyar da Allah ya bashi. Kowanne khususiyar kiransa zuwa al'ummarsa ne ko mutanensa. Shi ko sayyidul anami zuwa duka ne, kowa kuma nasa ne, kuma kowa cin alfarmarsa yake. Da takhasisihi, saboda keɓance-keɓancen da Allah ya bashi, azaliyatun na tun fil azal. In ka bi khasa'is, keɓance-keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tun fil azal, su haka suke a kansa. Kamar ya tun fil azal, je muka yi magana salati akan Rasulullah. Ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Baka ce ba a taɓa wani annabin salati ba, amma wannan yusalluna siga ce mudari'a, siga ce da ana yi gobe kuma ana jibi ana, ba wai za a bari ba. Amma wani kaji fi'il wa fa'il ne, siga ce ta maziya, kama sallaita, kamar inda kai ya shuɗe. Shi kuma wannan yusalluna ne, ga wannan nan yusalluna suna kan yi, ko ba ma mala'iku ba ne kun, a'a, har da Allah din, kuma Allah rantse maka yi da inda izo maka, ya adabta mala'ikun akai suna cikin yi. Kuma bai tsaya a nan ba, ya ce ku taso ya yi wanda zai namu maka ce ga mu sallu alaihi, ku wa nawa salati. Shikenan yayi wa annabi salati ya zama wajibi, tunda ya zo a siga ta umarni, dole ne kai. Inda duk sallarka, duk azuminka, duk zakarka, duk hajjinka, aka buɗe kwarjallan kayanka, aka buɗe jakarka, babu salati, baka cika umarnin Allah ba, sai ka yi shi. Wannan keɓantar waye? Hususiyar manzon Allah ce. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi bil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal.